Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na Mai Godiya Online TV. Shiri da ke wayar da kai akan larurori da kuma cututtuka na yau da kullum da suke damun al'umma. A baya can mun yi maganganu akan matsalar da ta shafi mata da kuma wannan hali na rashin aure da ake ciki, ko kuma ana ganin yawaitar mata saboda a ƙarshen zamani ko kuma musifu da suke ta faruwa, irin matsaloli na ƙarshen zamani. Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare mu da ni da ku gaba ɗaya. So a yau ina son ɗan yi wata 'yan nasiha da kuma jan hankali ga iyayena mata, ƙannena, yayuna da sauransu. Wanda za ka ga mace ta fito tana kukan ba mijin aure, ta rasa wanda zai aure ta. Ta ce tana neman zaɓin Allah kaza, an mata asiri ne, a'a aljanu ne da ita da sauransu. Wanda idan ka zo ka bibiya za ka ga ba ɗaya daga ciki ita ce matsalar kanta. Wanda kun riga kun sa wa kanku mummunar aƙida, sai mai kaza, sai mai matsayi kaza. To ku koma dauri yanda iyayenmu na baya can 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 tun fil azal yadda suke rayuwansu. Wannan sunnar iyaye na bayan kuka bari, shi yasa kuka yi kwantai a gidajenku. Me yasa zan faɗi haka? A baya can iyaye ana yi musu aure, ba su ma taɓa ganin wanda aka aura ba, kuma su zauna su haife ku kuma su tarbiyyantar da ku, kuma ba za a taɓa jin bakinsu ba. Wani lokacin sukan yi aure na abokan zumuntansu ko kuma aminansu da abokan zamansu ko kuma 'yan uwansu, kamar aure na cousin da ake yi da sauransu. A wannan ita muka bari yau yarinya sai ta girma, ta balage, ta cika, tana da ra'ayin kanta, bayan ra'ayi sai namiji mai kaza ya zama kaza, ya zama kaza, ya zama kaza, sannan ɗabi'u da sauransu, wanda ita kanta idan ka bincike ta a cikin abu 10 da ta lissafa, guda uku babu, ba ta da guda uku, qualities guda uku. Wanda a hakika wannan matsalar ta zamto mana ruwan dare, ta zama musiba a cikin al'umma. To ya ‘yar uwa, ina baki shawara, life cycle ɗin mace yana da gajeren zango, yana da gajeren zango. Kar ki yadda ki haura shekara 30 biki aure ba, biki fitar da mijin aure kin aura ba. Muddin duk wani zaɓin ki, kake yadda ki wuce kai 25 a wannan zamanin, domin akwai ƙannanki 'yan 14, 15, 16, 17, 18, daidai range ɗin aure, wanda sun taso yanzu an daina kallon ki duk kwakenki. Ko da ku kina makaranta ne kika samu wanda zai aure ki, ku yi da wajewa, zai bar ki ki ci gaba da karatu, ki karasa karatun a gidanki, a gidan shi, ba wani abu bane. Amma muddin kika haura shekarun nan kuma sannan har yanzu kwakwalwarki bata baki ba, biki karatun ta nutsu ba, wallahi za ki tsofe a gidanku. Ƙarshe abin takaici, ƙannan ƙannanki za su zo suna neman ki su biya miki buƙata. Ayyazu billahi, yara ƙananu kin girme su, za ki zo kina bibiyan yara, hasali wanda kike son bai samu ba. Don haka anan nake tunatar da mu, domin ita tunatarwa tana amfanar da mumini ne, tana amfanar da mu gaba ɗaya. Nake so ki sa wannan nasihar a zuciyanki. Sannan kuma kai kuma sarkin yaudara, idan ba za ka yaudare ta, idan ba za ka aure ta ba, ka rabu da ita. Kar ka yaudari 'yar mutane, kai ma fa za ka haifa. Abun takaici, za ga wai wani yana soyayya da mace shekara 15 har 30. Mun samu wai wacce ake yayi aure har huɗu amma tana jiransa saboda rashin hankali. Ƙarshe ya ce mata zai rabu da wata ya aure ta, kuma ba zai aure ta ba, kuma in tana da buƙata ta ji daɗin shi, shi zai dinga biya mata buƙata. Sannan ga wayanda suke kukan ba mijin aure, idan ka zo ka haɗa su, ka ga mutumin da ka yarda da shi, mutum mai addini, mutumin kirki da sauransu, sannan sai ka ga ta ce ai bai da kaza, tana son wanda za ta huta. Me yasa ba za mu koma sunnar baya ba, sunnar dauri? Iyayenmu na baya can can kaɗan ne suke auren masu arzikin, akwai ana yi, amma kuma hasali Me yasa ba za ki auri wanda za ku yi arziki tare ba? Wanda duk tsiya idan kuka tashi kuka yi aure ba yi da komi, kuka yi aure kuka rufa kanku asiri, kuka zauna har Allah ya wadata ku, duk abin shi in Allah ya yarda Allah zai sa mishi tausayi, domin ya san kin jin kanshi lokacin da ba shi da arzikin. Ku kuma da kuke kallon ku auri masu kuɗin, mai dukiya mai arziki, to bari in gaya miki, wallahi da yawa sun san kuna son su ne saboda arzikinsu, don haka ba za su aure su, ba za su aure ku ba. Idan ba ku sani ba ku sani, idan kun sani ina tunatar da ku ne. Kada ku je ku dinga yaudarar kanku, kuna zuwa 'yan bori da 'yan tsubbu da waye, a ce kaza a ce kaza, an miki asiri. Ke kika yi wa kanki asiri, ba wanda ya miki asiri. Ke kika yi wa kanki asiri, domin kuwa kin sa tunanin banza da na wofi, domin babu wanda ya isa ya gaya miki a gidanku, kila kina aiki kina da kuɗi kina juya kuwa, to munan za mu gaya miki, domin ba mu ma san ki ba, ba mu ma taɓa ganin ki ba, illa gaskiya ce kuma dole mu gaya miki. Idan kuma kin ƙi bi, zuwa wata rana wallahi sai kin tuna wannan kalmar da muka gaya miki. Ki nutsu, ki karatun ta nutsu. Idan har Allah ya sa kina aiki ne ko kina da wani abu, ki samu wani mutumin kirki ki taimake shi ku yi aure, kai kuma ka aure ta saboda Allah, ba don abin da take da shi ba. Ka yi aure irin aure na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Sayyada Khadijatul Kubra, wacce dukiyarta bai sa ta yi ɗagawa ba, wacce dukiyarta bai sa ta ɗaga mijinta murya ba. Ki koyi wannan sunnar. Ba wai mai ta ikirari cewa mu musulmai bane, amma ba ma aiki da abin da ya kamata, muna yin rayuwar kanmu. Wannan nasiha ce takaitacciya nake gaya miki kuma da tunatar da ke yar uwa. Kada ki bari ki tsofe a gidanku har ki shiga shekarun menopause, lokacin ɗaukewan al'ada, wanda ko kin yi auren ba za ki haihu ba. Don haka don Allah ki wa kanki karatun ta nutsu. Akwai wa'inda muke haɗawa, wa'inda suke wasu garuruwa irin su Saudiya ko wani abu, sai ga bayan an haɗu sai macen ka ji taƙi, namijin ya ce ma alhamdulillah ya gama ta aure, ta ce bai da kaza ko kuma gajere ne ko kaza ne. Wannan duk baya ciki. Mu koma abin da shari'a akan hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan irin matar da ya kamata ka aura. Duka bayan an lissafo abubuwan da suka kamata, amma manzo Allah sai ya maka zaɓi ko ya miki zaɓi, ya ce alaika bi zati din, me yana maka shawara ce ka da wacce take da addini. Ki duba wanda yake da addini, mai tsoron Allah. Allah shi ya san mai tsoronsa, amma akwai mai kamanta wanda yana da siffatul kamal, cikakkiyar sufa na cewa lalle ana mai kyakkyawan zato. To wallahi idan kika aure irin wannan za ku zauna lafiya. Hasali ma wani kuɗin idan kika aure kuɗin wallahi ba za ki ci kuɗin ba, mugun makon tsiya ne da shi. Mugun makon tsiya bai iya ma riƙe gidan, kawai ana ganin shi ne a waje gashi baba rodo. Kar ki aure irin wannan. Ki auri wanda za ku yi arziki tare, ku tashi tare, ku girma tare da shi, ku yi arziki, arzikin ya yalwanta, Allah ya sa muku albarka. In Allah da kowata aka auro wallahi da arzikin shi ta gani ba za ta fi ki ba wallahi. Wallahi ko da ya fifita ta ba ta ɗan lokaci, kin fita 'ya'ya, kin ci gida, kin zauna da shi tun ba komai, ke ko kike da abun faɗa, ita kwa dukiyar ta biyo. To don haka kuma ina ba ku shawara, mu ji tsoron Allah da ni da ku. Ubangiji Allah ya shirye mu, Allah kuma ya kare mu daga shar.